Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah za mu shiga Sunpower mu cire abin da muka a riban da muka samu a cikin Sunpower ba tare da wata matsala ba. So yan uwa, don haka ku biyo mu kai tsaye cikin wannan bidiyo domin ganin yadda za ku yi withdraw, za ku cire kuɗin ku a waɗanda kuka samu na ribar da kuka samu, kuma za a ci gaba da baku insha Allah ba tare da wata matsala ba. So don haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta mana Ruwan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nima ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. Ok, so da farko za mu zo mu shiga a application ɗinmu na Sunfa. Kamar yadda kuka sani, mun nuna muku yadda za a register da yadda za ku recharge da kuma yadda za ku investment. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani sosai sosai. Da haka sai mu zo mu shiga application ɗinmu na Sunpower. Ok, so kamar yadda kuke gani, wannan shine application na Sunpower. Muna shiga shi kai tsaye, za mu jira ya buɗe muna. So kamar yadda kuke gani, kwana nawa da muka wannan register, amma idan kuka duba nan za ku ga ribar abin da muka girba. So bai wuce kwana 3 ba, amma abin da muka samu za ku ga sama da ₦2,300 da naira 40. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani, yan uwa, ya kamata so ku yi amfani da ita. Sai dai mafi akasarin mutanen mu Hausawa, kamar yadda kuke gani, so ba sa yin waɗannan abubuwa. So waɗannan abubuwa suna da matuƙar amfani. So idan kuka duba za ku ga misali mutanen mu, za ku ga sama da mutum nawa sun yi rijista. Misali yanzu gashi a sama da mutum 70 da wani abu suka yi rijista, amma mutum ɗaya kacal ya yi recharge kamar yadda kuke gani. So da za ku tambaye shi za ku ga iya abin da yake samu, zai gaya muku iya abin da yake. Mutum ɗaya kawai ya yi recharge na 8,000 kamar yadda kuke gani. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani. So idan ba ku manta ba, mun yi recharge 10,000, amma yanzu za mu yi withdraw ɗin 2,300 da naira 60. So kamar yadda kuke gani, za mu je kai tsaye sai mu taɓa withdraw, gashi nan. Okay, kamar yadda kuke gani ga withdraw. Da haka muna zuwa withdraw sai mu taɓa shi. So muna taɓa withdraw, to already dama mun sa bayanan bankin mu baki ɗaya, mun nuna muku yadda za ku sa bayanan bankin ku, ga su nan. So da za mu yi editing za ku ga a bayanan bankin mu ga su nan baki ɗaya sun bayyana kamar yadda kuke gani, gashi nan. So kai tsaye idan za mu withdraw, abin da za mu sa kawai za mu zo mu saka amount a nan gurin kamar yadda kuke gani, gashi nan. Za mu zo mu saka amount nan gurin. So sai mu zo mu saka adadin abin da muke so mu cire kamar yadda kuke gani. Okay, so za mu zo mu saka a misali bari mu sa ₦2,000 kaɗai, tun da dai za mu nuna muku ne domin gane wa ido kamar yadda kuke gani. Da haka muna sa ₦2,000 nan gurin, kai tsaye za ku zo ku ga nan gurin, za ku zo ku ga nan an rubuta withdraw. Da haka kai tsaye sai ka zo ka taɓa withdraw kamar yadda kuke gani. Okay, so kana taɓa withdraw zai ce maka ka sa password ɗinka, misali password ɗin da ka yi amfani da shi wajen register. Da haka sai ka zo ka saka password ɗinka kamar haka. Okay, muna zuwa kai tsaye sai mu saka password ɗinmu. Muna saka password ɗinmu, kai tsaye zai wuce da mu. Idan muka zo muka taɓa OK kamar yadda kuke gani, gashi nan, za mu zo mu taɓa wannan alamar ta OK. So muna taɓa wannan alamar ta OK, za mu jira ya wuce da mu. So da haka kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce successfully, sun riga sun tura mana kuɗin mu. Da haka sun tura mana a mun yi withdraw ɗin kuɗin mu. Da za mu dawo fuska kamar yadda kuke gani, za ka ga sun cire wannan kuɗin. Da haka bari mu dawo fuska ku gani. So kamar yadda kuke gani, sun cire ₦2,000 sun ba mu, sun ya rage 300 da wani abu. So kai tsaye za su tura mana wannan kuɗin cikin account ɗin ba tare da wata matsala ba. So misali da za mu zo mu shiga account, za mu zo mu shiga withdraw request, za ku ga kai tsaye yana abun nan. Misali bari ku gani. Okay, sorry. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan. Bari mu shiga withdraw request ku gani. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan, 2000 mun riga mun tura su, mun sa amount, mun yi komi da komi. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani sosai sosai. Yan uwa, ku yi recharge domin ganin cewa kun yi investment mai matuƙar amfani. So wannan platform yana da matuƙar amfani, yan uwa, kar ku bari a barku a baya. So wannan platform ne amintacce. So ba platform ne wanda ake jin tsoron su wuce da kuɗaɗen mutane ba. So duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani karu. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.